Muddin ka san cewa kana buƙatar jari, ma'ana kana buƙatar kuɗaɗe ko kina buƙatar kuɗi, to wannan bidiyon naki ne ki zaki kalla. Idan ko baka buƙatar, to ka gafara ka bani gu. Zan yi magana akan shugaban ƙasar mu, watan Ahmed Bola Tinubu, sannan zan yi magana akan wannan project ɗin na mene, Paralyze. So jama'a, wai shin kuna da labarin cewa shugaban ƙasar mu Ahmed Bola Tinubu ya rattaba hannu akan sabuwar dokar crypto? Wadda kuma ita wannan sabuwar dokan ba wai an ƙirƙiri wani sabon ofis ba ne ko wata ma'aikata da za ta kula da, a'a, za ta kula da wannan ɓangaren ba. CBN, watan babban banki na ƙasa na Najeriya, wanda shine zai kula da wannan ɓangaren virtual asset kenan. So irin abubuwan da muke gaya muku cewa shi fa harkar crypto ba fa ya zo ya tafi ba ne ba, ya zo ne ya zaman dindindin. Bankin da kake takama da shi, kake ganin ai kankat kenan, zai koma gefe. Ba a magana bankuna. Su kansu bankunan, ba kuma ta ba kwanakin baya, wurin shekara ɗaya da rabi, ai sun ta upgrading, suna koma kan blockchain technology. Muna yawan gaya muku wannan magana, mutane suna rena mu, suna ganin cewa ai mu ba mu san me muke ba. So shugaban kasa ya sa hannu, jama'a, ya sa hannu. Muna yawan gaya muku cewa ku shigo cikin tafiyar nan, kai ma ka koya kaɗa ne, duk inda za a tafi da kai. Kar ka zo lokaci ya ƙure maka, lokacin zaka zo ka shiga lokacin kana yanzu kowa dai yana ganin da komai yake tsada. So ni na fita haƙƙin ku, na kawo muku abubuwa da dama da zaka samu kuɗi. To yanzu ga wani dama na ƙara kawowa da zaka ƙara samun kuɗaɗe, kai ma ka dogara da kanka, ba sai ka je kana jira ɗan siyasa ƙofar gida ba sai ya ma wulakanci ko a kullo kullun wiwi a miƙo ma, ko ka zauna ka ce wai talauci yawa. To idan talauci an haife ka a cikin talauci, so kai kuma ai laifinka ne da ka zauna a cikin talauci, tun daga dama nan da yawa. So yanzu ga wata dama ta zo, wannan wani sabon project ne mai suna Paralyze. Mene Paralyze? Wannan project din, wallahi wallahi, duk wanda ya kuskure bai buɗe shi ba, kai ka sani. Amma muddin kana buƙatar kuɗi, to ka zo mu tafi tare. Ni ma ina yi yawa, kuma baka buƙatar ka sa kuɗi ko sisi ba za ka sa ba, kyauta ne, kuma yana da blockchain nashi na kanshi. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku a baya, Web 3.0 fa ba ta zo ta tafi ba ne ba. So da farko dai, kan cika ko da surutu, yadda zaka ka buɗe wannan abun, da yadda zaka tara coins, da yadda zaka wannan coins ɗin da ka tara ka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira ko sefa, duka zan nuna maka a wannan bidiyon. Kuma akwai group da na buɗe, zan aje muku a ƙasan wannan bidiyon akan Facebook ɗina, ko ka duba bio ɗina, akwai group ɗina na WhatsApp. Ka tabbatar da ka shiga ciki don samun update kuma ka koya. Bari ku ji shi bambancin wannan abun fa, zaka samu ilimi sannan kuma zaka samu kuɗi. Ba wata makaranta da zaka je a koya ma abin da ni zan zo in koya maka. So da farko ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan na Paralyze. Bayan ka rubuta, ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, wannan abin, so screenshot na farko kenan, ka yi downloading ɗin shi. So zai nuna maka wannan shafin. Wannan shafin da ya nuna maka, zaka sa sunanka na asali da ke cikin ID card ɗinka, sai ƙasarka, sai kuma zaka sa email ɗinka, sannan zaka yi creating na password ɗinka. Yawa, za a ce kuma ka maimaita, sai ka ƙara maimaita. Sannan za su ce ka sa invitation code. So ka sa nawa, gashi na, wannan shine invitation code ɗina, ka sa nawa. In kuma akwai wanda ya gayyace ka, ka sa na shi. Kun gane? Sannan kuma sai inda zaka zo ka danna wannan ɗan akwatin, ka danna wannan akwatin, ga akwati na kana ganin na ƙarshe, ka danna shi, sai kai create account. So bayan ka yi create account ka gama,
Zaka zo kai login in, ka sa email ɗinka da kuma password ɗinka da kai creating.
So sai wadanda zaka zo ka dinga danna mining. So kafin mu tafi wajen danna mining, zan nuna maka abu important da ya kamata ka je ka fara yi. Ka danna wajen kan mutum ɗin nan ƙasan nan, sai ka duba, za ga wurin da aka ce ka je ka yi verify na email ɗinka. Ka tabbatar da kai wannan. Amfanin wannan abin shine idan ka zo ka canja waya ko kuma kai login out, zaka iya dawo da account ɗinka, kuma an tantance ka kenan, an san kai mutum ne. Idan ba haka ba, ka canja waya, account ɗinka ba zai dawo ba. So yanzu ka taɓa wajen. Idan ka taɓa wajen, za su tura maka da OTP a cikin email ɗinka, kamar yadda in ka zo buɗewa shi ma ana tura OTP a email. So ka ɗauko wannan OTP ka zo ka sa. Bayan ka sa, zai nuna maka wannan captcha ɗin. So gashi na aka ce zai nuna maka kwando guda biyu da ƙwallo. To wannan ƙwallon zaka taɓa. An tambaye ka, aka ce menene wanda zai shiga cikin kwando? To a nan wannan me zai shiga? Ka kwando ba zai shiga kwando, to ƙwallo ce za ta shiga cikin kwando. To sai ka dangwala wannan ƙwallon basketball ɗin, ka dangwala ta. Kana dangwala ta, ka danna verify, shikenan ka gama. Za ga account ɗinka ya zama kamar nawa. Sai wajen mining, a screenshot na biyu gashi nan, ka dangwala nan wajen. Bayan ka dangwala nan wajen, a screenshot na uku a can sama ga an ce start mining, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai screenshot na huɗu, ka zo ka yi slicing. Kai mene? Ka yi slicing. So bayan ka yi slicing, shikenan, ka danna mining. Duk bayan awa 4 zaka dinga zuwa kana wannan abu. Idan ka lura da kyau, kana yi bayan awa 4, akwai wanda zai nuna maka cewa a wannan in ba ka tsallake ba, za ga ya koma duk bayan awa 8. Kun gane? Wannan shine kawai abin da zaka yi. Amma dan girman Allah, ina roƙonka, dan girman Allah, ka tabbatar da ka danna sharing, kuma ka yi liking, ka yi following din account ɗina, domin samun abubuwan da zaka taimaki rayuwarka. Kuna ganin da komai yake tsada yanzu, duk abin da ya tsara kuɗi baya saukowa. Hatta mu da muke nan Germany, komai yayi tsada, tumatiri, albasa, wallahi duk sun yi tsada. Amma ga muku gaskiya.
Yawwa, kai da kake Najeriya, ka zo yanzu a mining, kuɗin da zaka samu a mining, wani aiki zaka je kai a Najeriya ka samu wannan kuɗin? A dunkule kaga kuɗi ya zo ma miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, 500,000 a dunkule kawai gansu. Ko aiki kake ana baka albashi, kana da abubuwan da zaka biya bashi, kafin ka ce mai kuɗin babu, kamar an baka da hannun hagu ne an ansa da hannun dama. So don haka dama ce, ba zai hana ka idan kai ɗan sanda ne ko officer ne kai ko soja ne, immigration ne, custom ne kai, ko ɗan makaranta ne kai, wannan abun ba zai hana ka ba. Mining ba zai hana ka ka je kai wancan aikin ba. Ba zama za ka kai ta haka da waya ba, a'a, lokaci ne kawai ka danna ka gama, ka gama, sai kuma gobe bayan awa 4. Akwai wanda za bayan awa 8, wani bayan awa 4, wani bayan awa 3, duk bayan awa 3, wani kuma duk bayan awa 4, wani kuma duk bayan awa 12. Kamar yanzu Berry, kun ga duk bayan awa nawa ne? To don haka dama ni na fita haƙin ku, ga dama na, in kana buƙata ka zo mi, ni ma ina yi. So a yi sharing, Allah ya ba mu sa'a.